Auren nan fa na yanzu ba wani tsananta bincike ake ba inda yarinya ta samu miji. Bare ko na farko Allah ya yi muku abin hannu, sannan wane ne bai san ku ba.
Idan kika sake wannan magana auren, za mu samu matsala da ke.
Auren ne zaɓin iyayenki ne fa. Har baki haka da kika biye ma zuciyanki, to tabbas za ta kai ki ta baro. Salma, akwai matsala.
Ina Salma?
Kai Alhaji, haka gidanka yake? We are trying to solve a problem, another problem is coming up.
Mu zamaninmu ba ma a gaya mana maza, sai dai a ɗaura auren kawai, sai dai a kai ka.
Yau aka kawo amarya, kuma duk yau wannan abubuwan suke faruwa.
Ina Salma? Salma.
Duk wata motar da za ta wuce, ku yi ƙoƙari ku bincika mana.
Idan farin ya ɓaci, hankali yake nemo shi. Kada ka bari ɓacin ranka ya sa naka hankalin ya gudu.
Gaskiya duk wanda ya sace min wannan amaryar ta, wallahi tallahi ya ci amana ta.
Aliyu ba zai iya sace Salma ya tafi da ita ba. Furuci ne kawai irin na bakinsa.
Cewa fa yayi shi fa sai ya ɗauke Salma sun gudu sun je inda babu kowa. Hajiya, idan ya aikata wannan abun, wallahi zai jefa ni cikin matsala.
Mu shiga gidan sai ku rayu tare da ita, ka jira kuma in an mata auren can ma sai ka bi ta, sai ku rayu tare.
Ina Salma? Salma.
Sasanci kuma yallaɓai, ni da ba alƙali ba, ina zan je in yi sasanci, Mansur?
Dukkan ku abin zargi ne. So da haka dukkan ku za mu tura kotu.
Mu kuma, mu da ba a kawo mu da laifi ba, kotun da za a kai mu?
Aliyu shine zaɓi.
Baban gida kuma shine zaɓin iyayenki.
A wannan abu, duk wanda baya tare da ni, to ni fa bana tare da shi. Ko ba lalle ne ni saurare shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina Salma ta shiga ne?